بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi waɗanda za su saurare mu ko su kalle mu ta kafafe daban-daban, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci mai albarka, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau 8 ga watan Safar, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1447. Wato daga lokacin da Annabi ya baro Makka ya dawo Madina yau shekaru 1447. Sa'annan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam bisa ga Gregorian calendar, kalanda wadda ba ta iya auna 'yan shekaru ɗaruruwa daidai, Gregorian calendar wadda aka yi ma canje-canje, aka yi ma ƙare-ƙare da rage-rage. Yau 2 ga watan August, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, yadda suka ce tana da shekara 2025. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake ba mu ikon saduwa da ku a daidai wannan lokacin domin isar da wasu muhimman saƙo zuwa gare ku. Saƙo na farko shine saƙon godiya. Ina godiya ga Allah, wanda ita ce godiya wadda take akan kowa, irin ni'imomin da ya muna, ina godiya gare shi kuma ina ƙara godiya zuwa gare shi. Sa'an nan ina godiya zuwa ga al'ummomi na irin yadda suke nuna muna so da ƙauna nan cikin Sokoto da wajen Sokoto. Nan Sokoto mun shiga local government, mun shiga ƙauyuka, mun shiga ko'ina, jama'a dubu kan dubu sun fito, sun tarbe mu kuma sun nuna suna goyon bayanmu. Kuma a duk lokacin da muka shiga, mukan ce mun shigo ne sada zumunci da yin addu'a wa juna, ba don siyasa ba. Saboda mu mutanenmu suna da muhimmanci ga gare mu, wanda haka kurum mu tashi mu je mu gane su, su gane mu, mu sada zumunci Abu ne mai girma gare mu. Duk da yake wani ya ce, na ce na shigo ne ba don siyasa ba. To ai nan gaba ina iya shigowa don siyasa. Ni ce mai to ban mallaki gaba ba. Amma dai abin da ni sani shine na shigo ba don siyasa ba, kuma a yanzu da nike ba ni da wata manufa ta siyasa cikin raina. Abu na biyu shine in iyar da saƙo zuwa ga al'ummar musulmi. Muna da wata tarbiyya wadda aka san mu da ita. Natsuwa da mai da hankali ga karatu, ba yawan surutu da an yi an ce ba. To yanzu lokaci ne wanda Annabi ya riga ya faɗi zai faru. Za a samu kasirul khutaba wa qalilul ulama, wa qalilul fuqaha. Za a samu masu magana su yawa, amma waɗanda adda fahimtar karatun 'yan ƙalilan ne. To kuma babu shakka wannan lokacin, kamar yadda muke gani, lalle ya tabbatu shi ne. To wannan satin mun haɗu da abubuwa daban-daban. Akwai bidiyo da muka yi, muka yi raddi ga Ɗan Bello, wanda wani ya fito ya ce ko sunan shi Musa Muhammad Sani Muhammad, har yana zagin Ɗan Fodiyo. Akwai asalin bidiyon, sun ɓoye shi, mun lalabe shi mun rasa. Sannan akwai makirci a cikin ƙasa dai game da wannan bidiyon. Amma Allah shi ne mai shari'a, masanin jiya, masanin yau, masanin gobe, ko masanin komi da komi. Don haka mun bar komi gare shi. Sa'an nan na biyu, akwai mutane sojojin haya. Ganin yadda karatunmu ya samu karɓuwa, musamman ni kaina na samu karɓuwa, abin har tsoro yake bani. A birnina na Sokoto, mahaifata, in na fito, mutane baro shagunansu suke yi, su zo sai sun gaisa da ni. In na je kusa ga kasuwa, mutane sun fita shaguna, an zo an cika ana ta gaisuwa. Ko ina ne na zo, mutane ne ke taruwa. Duk inda na zauna, mutane ke kawo kansu. In na je ƙauye, mutane za su kewaye ni ko ina, dubu kan dubu. Aƙalla mutanen da muka gani cikin waɗannan ƙauyukan dubu ɗaruruwa ne waɗanda suke ba ƙanana ba. Kuma dukkanin mutane ne waɗanda suke goyon bayanmu, suna bisa ga tafiya irin tamu. To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah. To wannan yasa wasu masu tunani da fikira Ta duniya suka ebi wasu yara waɗanda sun ɗan taɓa zamanin. Mun yi musu alkhairin da uwayensu ma iya abin da za su yi musu kenan. Mun yi iya ƙoƙarinmu gare su. Da waɗanda ɗan leƙowa suke yi suna komawa. Cewa lalle lallai hasken nan da Allah ya fitar sai sun rufe shi. Abin nan da anka ce idan rana ta fito, tafi hannu bai kare ta. Ko ba haka yake ba? Hadari in yayi tsawa, rufe kunne bai hana jinsa. To shi ne. Don haka sun shiga, sun fita ta kowace hanya, suna da iyayen gida. Lalle lalle ni dai ne, sai dai sun sani gaba. To don Allah mutane su kwantar da hankali, su fita sha'aninsu. Mu daga yau mun gama da su, mun fita sha'aninsu, za mu koma mu ci gaba da karance-karancenmu. Mu komo mu yi Abu Dawudanmu ya fi muna mu tsaya ɓata lokaci zuwa gare su. Kamar ka tashi za ka je masallaci ne, kare ya zo ne maka haushi, ka tsaya kana jifar shi. Kana nan kana jifar shi, ko da kaka dubawa an taso masallaci. Kaga ya hana ma sallah, ko baka samu wata riba ba. To kamar haka ne. Sun jefe ni da sallah, ƙaryarsu ta bayyana. Sun ƙaryata? Ka ji wata magana da sun kai ko wani yunƙuri da sun kai na ƙaryatawa? To dama jifa ga sallah ita ce jifar da munafukai suka fi kowa, suka fi iyawa kuma suka fi riƙewa. Ni ba ni ba. Akwai wani mai albarka wanda duniya ta tabbatar da mai albarka ne. Ɗaya ne daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Da satifiket ɗin ta aljanna tun a nan duniya. Sa'an nan yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina. Mu dubi girman yabon da Allah ya musu. As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, ko? Wallazina taba'uhum bi ihsanin. To, mu dubi yabon da Allah ya musu. Wuri wuri, lakinar rasul wallazina amanu, ga sunan dai yabo wuri daban-daban. Sa'an nan ba ta ƙare nan ba. Shekara ta 23 yana koyon sallah wajen Annabi. Shekara ta 23, shekarar da anka fara musulunci da shi aka fara. Har shi yana bugun gaba ma, in an cire wa'annan na gewaye ga Annabi, shi an na uku ga musulunci. To, amma tare da haka aka samu wasu takadarai suka zo suka ce, aka samu wasu takadarai suka zo suka ce lallai lallai sun shaida wannan bawan Allah mai albarka Yana ciki ko mujabud da'awa, wanda in ya roƙa da ya roƙa da Allah ya yi. Ya kai matsayin da in yanzu ya ce Allah ya zubo da ruwa, Allah na zubowa da su. Sai suka ce, suka taru suka ce bai iya sallah ba. To wanda ya shekara 23 a jami'a annabi yana koyon sallah bai iya sallah ba, shin wa adalaihi? Ai annabi adalaihi ko? Shi ne bai iya karantarwa ba. Amma ai annabi ya iya karantarwa, ya shekara 23 yana karantar da kai sallah, a ce baka iya sallah ba. Aka yi kamfen, aka yi tsiriya, aka cimma Umar Al-Faruq, aka ce bai iya sallah ba. Umar ya ce za ka zanna bihim. Ce ka ƙyale su Sa'adu. Tsohon da aka sa ya miƙe don ya yi jawabin, Umar ya dube shi, shi ma Sa'adu ya dube shi, ce Allahumma a'in basarahu wa aridhu lil fitina. Ya Allah ka makabtar da gani nai, sannan kuma ya Allah ka gitta shi ga fitina. Tsohon nan take makabci. Sannan sai da ya kai shekara 80, 90, sannan ya zama ɗan daba. Yana biye yarinya, yara mata 'yan shekara 12, 13, yana so ya taɓa nononsu, suna bugu nai, ɗan iska, yana ƙwace, yana mi da sauransu, yana shaye-shaye. Sai wannan lokacin sannan ya lalace. Da yana sallah, yana har limanci shike da komi, sai da ya kai wa'annan shekarun sannan ya bar sallah, sannan ya bar ibada Allah, ya koma irin wannan siffar. So an yi ƙazuffa, an yi abubuwa domin a dushe waɗanda Allah ya ɗaukaka, ba gare mu farau ba. Ummul Mu'minin Aisha, kamar yadda muka sani, Allah ya saukar da ayoyi masu yawa wajen kariyarta. Ta yi kwanaki tana kuka, ‘yan uwanta suna ta lallashinta, don in wani abu ya same ka irin wannan, ɗan uwa, abin da ɗan uwa shine wanda zai zauna ya lallashe ka, ya nuna maka ka yi haƙuri, ya nuna maka gata, ya nuna maka ai tunda muna tare da kai ba za mu bari ka cutu ba. Haka Ummul Mu'minin ta zauna. Allah ya ce ya izukum an ta'u, ya aya take? Ya izukumullahu an ta'udu limislihi abadan in kuntum mu'minin. Ya izukumullahu, Allah ya nemi ku wa'azi. Haka ne? An ta'udu limislihi abadan, ku sake komowa da irin wannan har abada, in kuntum mu'minin, in kun kasance mu'mini. In an kai sallah an ka gaba ta yi ba, sai a dawo mata ayi, a dawo wancan ayi, a dawo wancan ayi, musamman yanzu da zamanin AI generation ko? Komai ana iya yi domin a ga cewa an ɓata sunan mai addini. Kuma ba su yi wannan ba, ba don komai sun kai wannan ba in ba don addini ba. Ba don komai sun kai wannan ba sai don addini. Ba su taɓa cewa jiha su ta ba su account na yadda take kashin kuɗinta ba. Ba su taɓa cewa local government ɗinsu ta ba su account na yadda take kashin kuɗinsu ba. Sai naira 5, naira 10, naira 50, naira 100 da ake tara wajen tafsir, su ne suke ta bala'i, suke ta fitina. Kuma in ka dibi in an sha ruwa, abin da za su zo su ci cikin gidana, abincin da za a ba su, su yahi wa'annan kuɗin. Sannan ɗawainiyar da ake ɗauka, duk wanda ya tsaya aje hankali ya kalle ta, ya ga irin ɗawainiyar da ake ɗauka, ya san ta fi ƙarfin wa'annan kuɗaɗen.
Sannan kamar yadda ka san naira na 50, naira 1000, can wani ya ba da naira 1000 in an nema physically, to wallahi haka yake ga waya. In an nema ga waya shi ma ƙarshenta ire-iren haka ne mutane, kowa zai ba da ɗan abin da yake ganin cewa ba wani abu ba ne, ba zai zama mishi wani abu ba. Haka muke ta fama muna taimakon addini. Bana da muka lissafa naira 200,000 ko da 30 na an ka samu tsawon Ramadana, da muka zo aka lissafa an kashe kuɗi sun fi miliyan 2.5. Ina aka samu sauran? Dole ni na san inda zan bi in je in samu saura. Duk masallatan da ke Sokoto suna da inda sai sun kai sunansu ministry an ba su kuɗi. Mu kuma ka je ka duba ka gani, so guda, so ɗaya ba mu taɓa kai sunanmu a ba mu kuɗi Ramadana ta ya zo za mu fara tafsiri ba. Ba mu taɓa ba. Masallacinmu ya cimma dilapidated state, ya lalace. Ka dibe shi yana son gyara, ba mu yi sa'a ba. Masu gyaran Allah bai gwada musu ba, idanunsu sun makabce, ba su iya ganin wannan masallacin. Masu gyaran masallaci da renovation biliyan 2.5 ba su gane shi ba, sun tsallake shi, sun bar shi yadda yake haka nan. Don haka lokacin muka ce muna son mu gyara, mu ɗan yi ɗan abubuwa dai waɗanda ya kamata. Alhamdulillahi dai, na san insha Allahu ta'ala kamin Ramadana Allah zai mana mafita. Mu gare shi muka dogara, ba mu dogara ga kowa ba, ba mu ce wani ya ba mu ba, ba mu ci kuɗin rayayyu ba, ko ba mu ci kuɗin matacci ba. Insha Allahu ta'ala. Kuma mu mun san mun yi dubu na arziki ga waɗanda suke butulu, waɗanda ba su son gaskiya, amma ku rabu da su. Don girman Allah, kada wanda ya sake tanka musu. Ku ƙyale su, duk abin da suka ce, ku fita batunsu. Lokacin AI ne, za mu iya, mu in mun ga dama yanzu, za mu iya sa kowa mun ka ga dama. Mu sa a sa shi ya yi duk abin da muke son ya yi. Mun sani, duk ɗan zamani ya sani. Da haka ya ku waɗanda a ƙauye, ku san da wannan. Kuma ku iya kiyayewa. Ba gare mu aka fara ba. Malam Abdullahi Fodi da Shehu Ɗan Fodi nan Sokoto sai da aka tashi sa su faɗa tsakaninsu, aka tashi sa saɓani ya shiga tsakaninsu. Sannan finally, maganar da nake so in faɗi ita ce, har gobe kusan akwai kwangila na an ɗauko ta wasu mutane. Abin da yake tunaninsu shine mu musulmi sunanmu Fulani. Da kaji sun ce Fulani, canjin suna na sun kai sun kace mana musulmi, kamar yadda Amerikawa in sun tashi faɗin musulmi sai su ce terrorist. To su ma yanzu makin terrorist Fulani za su cewa. Don haka arna arewa wayanda ko Hausar ba ta tsaya ga bakinsu ba, Mashaya burkutu su ne Hausawan. Har na ƙalubalance su, na ce su kawo mawaƙansu. Tunda Larabawa suna da su Imru'ul Qaisi ko? Su su kawo mawaƙansu waɗanda aka gare su da waƙe-waƙen da gare su na wancan lokacin. Wasu sun ka kawo su Barbutsuwa, su menene? Na ce duka dai mu ku kawo mana mawaƙan mu ji su. Sannan land tamu ce, mu muke da ita, musulunci muke yi, kuma za mu rayu nan mu yi musuluncin mu, ‘ya'yanmu su rayu su yi musuluncin su, kuma jikokinmu su rayu su yi musuluncin su, insha Allahu ila yawmil qiyama. Babu abin da ya isa ya taɓa musulunci. Wanda ya taɓa darajar Ɗan Fodiyo, sai ku yi mai haƙuri in kun ga na taɓa daraja ta. Don ya taɓa darajar masu daraja waɗanda ba a shiru. Dai mutum ya zo ya zagi ubanka, ba ka shiru ko? To haka nan wanda ya zagi Ɗan Fodiyo, shi wannan muna mai mai da raddi. Wanda ya zagi sahabban Annabi, shi ma muna mai mai da raddi. Wanda ya zagi malaman musulunci, shi ma muna iya mai mai raddi. Sai dai mu ba raddi shine ainihin abin da ke gabanmu ba. Mukan daɗe ba mu mai da raddi ba, saboda malamanmu sun karantar da mu tsayawa mayar da raddi ɓata lokaci ne. Shi zai hana ka ka karantar da abin da ainihin yake cikin littafai. Ku dubi da can hannan littafai ne. Sannan nan ko farawa ba ka yi ba, introduction ba ka yi ba na littattafan musulunci. To yaushe za ka karanta littattafan musulunci, ka san abin da ake kira musulunci, in ka tsaya ka ce ka bi ta waɗanda ba su san komai ba, in ba su shiga social media a ba su kuɗi su zagi wannan, su zagi wancan don samun wani muƙami, su ci kuɗin maƙabarta, su ci kuɗin na asibiti, su ci kuɗin mabarata, su ci kuɗin marayu, su ci kuɗin wa, su ci kuɗin wa. Ga shi nan. Sannan wani ya tambaya wai mu ka account, wai mu yi accounting ɗin naira 5 ne, da ƙyar a anshi wata naira 5 ma. Wai mu yi accounting ɗin wa'annan naira 5 ɗin. Amma wani malamin da yake yabo ministry gare, ya bai faɗa mai ya yi accounting ɗin ministry ya kawo mai ya gani ba. Kuma ba mu taɓa jin masallacin da ya ce su yi accounting ɗin komi nasu ba. Rashin kunya kawai ne. Sun zo suna shan majina. Wani in ka gan shi cikinsu kamar Yajuju da Majuju. Sannu sannu an mayar da su mutane. Yanzu kuma butulcin da za su yi mana kenan. Kada ku damu da su, kada ku kula da su. In ma kun ga sun yi posting, kawai ku yi deleting. In abin da ake iya deleting ne. Kawai ku fita batunsu, ku yi ta iskansu. Kuma ina kira ga jama'a ta duka su yi unfollowing nasu, su yi blocking nasu kawai. Shikenan, su yi blocking nasu, su yi ta batunsu. Mu tuni mun yadda ƙwallon mangwaro, mun huta da ƙuda. Mutum ya kawo first, second allegations nashi, wayanda ke kuri da su, mun ba da amsa, mun ba da tabbatacciyar gaskiya, da haka mun riga mun gama da shi. Kuma ni ban taɓa ganin ƙasa inda ɗan adam ya zama Allah, Yana dibin wai yi sallah ya saka mai, ya ba shi lada. Wani na ya yi sallah cikin jam'i ko ya yi sallah masallacin da sai dole inda sun ya gani ya ba da lada ba. Ban taɓa ganin wannan ba. Ba fa zaune yake inda yake zaune daban, bai kwan gidanka ba fa. ‘Yar haɗo ku ƙalilan ce, tayin gare ku na haɗuwa. Amma kuma yanzu shi yana da littafi wanda ya rubuce inda zai kai ka, wuta zai kai ka ko aljanna zai kai ka. To wanda ya mallaki wuta cikinsu ya kai mu wutar, wanda ya mallaki aljanna shi kenan. Kuma mu ba mu cewa muna bisa kaya, muna ma'aikatan gwamnati mu ce muna bisa kaya. Nawa ne albashin mu? To a lissafa lalurorin da mun ka yi, ina mun ka samu kayan? Ai muna accounting inda mun ka samu kayan. Sannan batun mutane suna cikin yunwa, suna buƙatar agaji, har gobe ba zan daina wa talaka faɗa ba. Kuma kai shugaba in mai hankali ne, in kana son mulkin ka ya dawwama, duk wanda ke kawo maka kuka al'ummarka, ka gyara can, gyara nan, gyara can, shi ne naka. Wanda ke zuwa yana yi maka zaƙin baki komi daidai, to ka tabbatar da cewa in ka fara ɗaukan maganar shi, to ka fara rusa kankana kenan. Yanzu an fara juya maganar daga mutane na cikin wahala zuwa gaba mutane sun ƙi cewa alhamdulillah. Wanda ya yi sallah tun da safe ya yi zuwa magariba zuwa isha'i, salloli hamsu salawat, sai ya fatiha su 17 aƙalla, ya ce alhamdulillah su 17, shi za ka gwada ma alhamdulillah. Wa topic ɗin ne ake so a canza. Topic ɗin da muka yi lokacin ana cikin Ramadana, mutane na cikin wani irin mugun zafi, sannan an cire subsidy na mai, mutane ba su saba ba, ana cikin wahala. Ko mu ce gwamnati ko wani abu ba, muka ce 'yan kasuwa ku ji tsoron Allah, ku rage ma kaya farashi. Haka kuma masu hannu da shuni ku fitar. Kowane class na masu kuɗi, na masu hali muka kira su na cewa su taimaki talakawa, shikenan na yi laifi. Wallahi turar na aka sani gaba. Wallahi turar nan in kun ji sharri da makirci da ake mini, wasun ku sai sun zubar da hawaye. Ni kuna ce ina nan kan bakata cewa talaka har gobe na buƙatar taimako. Ko ruwan da zai sha yanzu nawa yaka sayan su? Kuma duk ƙarshenta ruwan borehole ne. Wani borehole inda aka yi shi ma ya kamata a yi shi nan? To ku sani ina da jama'a suna nan tattare, tattare, tattare tare da ni, talakawa. Kuma ni shugaban ƙwato haƙƙin talakawa nake. Shugaban bibiyar haƙƙin talakawa nake.
Ba zan daina ba insha Allahu ta'ala sai mutuwa ta ɗauki raina. Don haka daga yau ku kawar da kai gare su, ku fita iskansu. Su je su yi ta yi, sun ce sai sun tozarta ni, sai sun ƙasƙanta ni, sai sun zuba min mutunci, sai sun zuba min girma, sai su yi mi, sai su yi mi, sai su yi mi. Su kaga nasu addini shika-shikai ne zubar da mutunci da kima da girman mai girma ko? To bismillah. Wabban girman. Don haka da suka faɗa. Haka su ci gaba da faɗa. Kai can su wani uba ne ka faɗi cikinsu. Ga malam nan ka riƙe shi hannu biyu. In ka saki malam ban yafi ma ba duniya da lahira, yanzu uban na lahira. Amma kuma ya manta. Ko da yake ban sani ba in ya shiga cikin layin can ƙasa ɗin nan, me sunan shi nan tasu ta bayan su kusa Silma? Ban sani ba in ya shiga gangaren Daɗin Kowa. Da yake bayan, da yake Sokoto Silma wuri ne wanda akwai dattawa, akwai mutanen kirki, mun san su, ko muna son su, suna tare da mu, muna tare da su, ko muna fata Allah ya ƙara tsawaita rayuwarsu, Allah ya sa ma rayuwarsu albarka. Akwai dattawa ƙwarai da gaske wurin. Wuri na na dattawa. To amma kuma in ka je akwai kuma wani ɓangare inda za ka isko mugun wuri. To ƙila can dan gangaren Daɗin Kowa. Can ya samu wannan musuluncin na zaman kai baka da aiki, baka karantar da mutane sallah ba, baka karantar da mutane azumi ba, baka karantar da mutane zakka ba, kai ka wai abin da kawai ka karantar da mutane tozartar da wani, to tozarta ni. Gama tozarcin mu gani mutum nawa ne za su bin ka. Har da wani ya buɗe baki cikin su, wai ni ban sauke Ƙur'ani ba wajen tafsiri ko wani abu. To ana sauke littattafai da dama. Na karanta littattafai tare da ɗalibai na, na kammala su kwaba to kwaba zaddama. Wasu littattafai sadda ni karantar da su, wallahi ni gama su suna sun, wallahi ɗayansu, wallahi uwa te ba ta bari ba, goya shi ta kai. Ba ta bar goyo ne ba. Sadda na karantar da wasu littattafai. Sannan cikin karantarwa nake. Sannan lalle ne sai ina kwance asibiti an sami ruwa ana biɗar raina, likitoci sun kewaye ni. Lalle ne sai sun watse, sun ɗauke ni sun kai ni masallacin Juma'a, an yi sallar Juma'a tare da ni, an dawo da ni, sannan a ci gaba da aikin da aka yi. Saboda rashin adalci, kawai ku fita batun waɗannan mutanen. Waɗannan ba su da bambanci da waɗanda suka soki Sa'ad ibn Abi Waqqas. Waɗannan ba su da bambanci da waɗanda suka soki Ummul Mu'minin Aisha. Da haka in kun gansu ku yi musu kallo iri guda, ba su da bambanci ta gaba, ba su da bambanci ta baya. Sun zo sun shiga musulunci, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Kai ku ƙyale su a haka. Sallarka, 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 sallar su, sallar su, sallar su tana ga Allah. Wani sai shekara 60 yana sallah, Allah bai anshi ko guda ba. Akwai wanda ya mutu bai taɓa sallah ba, kuma ya shiga aljanna. Na ba ku tarihi ne. Lokacin Annabi an je yaƙi, ƙabila Tiza tana yaƙi tare da Annabi, ya ce bai zuwa. Shi ba musulmi ba ne. Ya zaune gida, aka je wajen yaƙi. Ana wurin yaƙi kawai sai ya ji kai Ya kamata fa ya imani da Annabi. Su wane da su wane 'yan ƙabila ta masu hankali, mutane kaza kaza suka yi imani da wannan manzon, balle ni? Sai imani da Annabi, sai kwasa kawai ya je wajen yaƙi, sai aka kashe shi. Ko da aka zo aka ga gawa ta, mutane suka fara shurin gawa ta, ga gawar mujrimi. Annabi ya ce, wallahi tallahi ɗan aljanna ne. Kuma ko da ya shiga yaƙin nan bai taɓa yi wa Allah ruku'i ba, bai taɓa wa Allah sujuda ba. Ko da yake in mutum bai karatu ba, matsala gare. Don haka ku fassara su a wannan fassarar da na aje muku. Ina roƙo Allah ya taimake mu. Allah ya sa albarka cikin rayukanmu. Allah ya ba mu zaman lafiya cikin garuruwanmu. Ubangiji Allah ya ƙara darajar Shehu Usmanu ɗan Fodiyo cikin zukatan dukkanin al'ummar musulmi. Duk wanda ke suka Shehu Usmanu bin Fodiyo, ya Allah ka ɗebe mai albarka. Ya Allah ka ɗebe mai albarka. Ya Allah ka ɗebe mai albarka. Duk wanda za a haɗu kai da shi, a yi kwangila da shi wajen rusa karantarwar Shehu, ya Allah kai kace-kace da shi. Ya Allah kada ka bar shi ya zauna lafiya. Waɗancan da suke cikin daji suna kashin mutane da sunan Fulani, ya Allah kai kace-kace da su. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah ka ba mu arziki a cikin ƙasashenmu. Ya Allah ka tabbatar mana alkhairi cikin ƙasashenmu. Allah ka tabbatar mana albarka cikin ƙasashenmu. Allah ka yarda da mu. Allah ka yarda da mu. Ka gafarta ma iyayenmu. Ka gafarta ma iyayenmu. Ka gafarta ma kakanninmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.